Kun yi maja kenan da Gurmaɗa.
A mun yi, ai dama kudu mu muna maja da Gurmaɗa, kai ka sani. Kai dama muna maja da Gurmaɗa.
Uju kuɗan tawaye. Wannan wasa kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu, shirin da a koda wannan lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkan wasan damben gargajiya, tun daga kan masu gidajen dambe, 'yan kallo, makaɗa da ma masu fafata damben. Wannan lokaci gani tare da Umar Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa, wanda kuma ya lafta kuɗi kimanin naira 500,000 wanda za a fafata dambe wannan Ladi a gidan dambensa da ke nan Maraban Nyanya, tsakanin Sarki Garkuwan Cindo da kuma sarki mai ci yanzu, wato Sarki Ali Kanin Bello. Damba ne na kimanin naira 500,000. To mu abin da za mu ce sai dai mu ce kaka ƙara kaka. Sarki Ali Kanin Bello ya zo nan jihar Nasarawa ya buge Bahagon Alkawoje. Kashe gari ya koma jihar Sokoto ya sake ɗaukar fansarsa akan Sarki Garkuwan Cindo. To za a sake maimaita damban anan. Abin tambaya anan shine, wato da yawa mutane suna cewa wai a daina riko a dambe, a daina riko a dambe. To za mu ɗan yi sharhi akan wannan damben na Sarki Ali Kanin Bello, kuma za mu ba wa mutane dama na bugo waya, Gurmaɗa kudu da kuma su jamawan dambe, domin su tofa albarkacin bakinsu akan wannan wasa na Sarki Ali Kanin Bello da kuma Sarki Garkuwan Cindo. Za mu tafi kai tsaye. Idris Umar Ɓanɓarewa, barkanka da wannan lokaci.
Barka da Aliyu Muhammad.
Da shi Idris Ɓanɓarewa za mu fafata wannan shiri domin ku ji daga gare shi. Idris Ɓanɓarewa, da farko wannan wasa ka sa shi kuma za a fafata wasa ne a wannan gidan damben naka ranar Ladin nan.
Masha Allah.
Damban wannan damban ni ina kiransa damban kecere ni, domin abin da na sana ce damban kecere ni, wannan damba dai yanzu Garkuwa ya buge Ali a Sokoto, Ali ya ƙara koma shi ma ya rama a Sokoton. Waye Bahagon Alkawoji ya buge Ali a Sokoto, Bahagon Sarki Ali Kanin Bello ya zo ya buge Bahagon Alkawoji a nan jihar Nasarawa gidan dambanka. To ka sa wannan damba na kimanin naira 500,000. Wannan wasa, kafin mu buɗe lambar waya, lambar waya da za a lalube mu a ciki kai tsaye shine 08037, wato 81 84 90. Zan ƙara maimaitawa, 080 37 81 84 90 shine lambar da za a lalube mu kai tsaye a wannan shiri namu mai farin jini. Ɓambara, me yasa ka sa wannan kuɗi? Me ya ja hankalinka?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina gaida masoya kallon damben gargajiya na duniya gaba ɗaya da kuma na Najeriya gaba ɗaya. Muna kiran masoya kallon damben gargajiya su zo wannan sati za mu yi ajon a yi kullum, wato Garkuwan Goje, a cikin gidan damben da ke Maraban Nyanya, Karu Local Government, Nasarawa State, garin mai martaba Injiniya A Sule, gwamnan talakawa. A bulldozer sarkin aiki. Saboda haka muna kira ga masoya kallon damben gargajiya, damben da za a yi wannan sati shine damben Garkuwan Cindo, Ali Kanin Bello, damben naira ɗaya har naira 500,000. Sai kuma damben Al'asan Shagon Bahagon 'yan sanda da shi da Songon na Bahagon Alkawoji, naira ɗaya naira 200,000. Akwai dambe da yawa kamar su Junior Ramadan, su waye waye. Akwai Aljanin Bahagon Nasarawa, shi ma zai zo ya yi dambe da shi da Autan na Aisha a cikin wannan gida, wanda Aljanin Bahagon Nasarawa an mai ajo a Lagos, ya dawo yana jihar Kebbi, ya kira ni kuma masha Allah zai shigo wannan gida tun ranar Juma'a a ajon shi a yi kullum. 'Yan dambe kudu, arewa, Gurmaɗa sun ma cika Maraba tun yanzu. Kar ka bari a baka labarin wasan da za a gabatar a wannan sati in masha Allah.
Eh, Ɓanɓarewa, bara mu ɗauki wasan shi Sarki Ali Kanin Bello, wanda shi za mu iya cewa wannan wasan shine wanda yanzu duniya take so ta sake gani. Yanzu za mu iya cewa ana tafi kunnen doki dai. To wannan wasa da ka sa a jihar Nasarawa, kamar yadda na ce, Gurmaɗa kullum Ali ya dambe sai su ce kokowa ce, a riko ne, me ya mutu me ya tashi. To za mu ba wa mutane layin waya su kira waya su faɗi ra'ayinsu akan wannan wasa. Shin a dambe babu riko, babu rataya? Za mu ji ra'ayoyin mutane. Sannan Ɓanɓarewa, wannan wasa da ka sa wasa ne na kimanin naira 500,000. Kuma idan ka duba 700,000 ne ma ko?
700,000. Alasan.
To Alasan 200,000, shi Sarki Ali Kanin Bello 500,000. Eh, Me yake ɗaukar hankalinka wajen saka irin wannan kuɗi?
Abin da ya sa damben kuɗi muna sawa ma 'yan dambe don su ma su samu wani abu, kuma su fuskanci wani abu. Sannan kuma damben yana ɗaukar hankali, saboda ɗan kallo ya riga ya san cewa in aka sa kuɗi dole ma a saya a yi wasan da ake so, dole kuma wani ya faɗi.
Haka ne.
Saboda haka wannan damben muna sawa ne saboda su ma 'yan damben su zamanto suna da hazaƙa. Sannan kuma abin da masoya kallon damben gargajiya na Najeriya abin da suke so kenan. Balantana mu da muke nan yankin Abuja. Saboda in za a yi damben kuɗi za ga irin tururuwa da ake yi a zo. Kuma muna kira wannan satin ne za a yi wasan da ba taɓa yin irin shi ba a cikin wannan gida. Saboda kaga mun gayyaci manya-manyan kungiyoyi kamar su Aminu Goje. Aminu Goje shi ma zai zo.
To ga shi nan mun fara samun kiran waya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhaji Aliyu Muhammad ɗan jarida, barka da yau, barka da warhaka.
Barka da ƙoƙari. Da farko zaka gabatar da sunanka.
To, alhamdulillah, sunana Alhaji Muhammadu Baba Gambo na 'yan kwado, ciyaman na Arewa Jamus Zalla na ƙasa baki ɗaya.
Haka ne. To gani wato Umar Idris Ɓamɓarewa shine babban baƙonmu a wannan shiri da shi muke gabatar da wannan shiri kai tsaye, kuma yana sauraron ka. Shi ne ya saka wannan kuɗi kimanin naira 500,000 tsakanin Sarki Ali Ƙanin Bello da Sarki Garkuwancin da tsohon sarki. Sannan kuma ya sake saka naira 200,000 tsakanin wato shi Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda wanda aka fi sani da Ogan Ɓoye da Sangom na Bahagon Alkawoje. Bara mu ɗauki damban Sarki Ali Ƙanin Bello da Sarki Garkuwan Cindo. An buge ku a jihar Sokoto. Kuka koma jihar Sokoto kuka sake ɗaukar fansar ku. Sannan aka sake buge ku a jihar Sokoto, inda Bahagon Alkawoje ya buge shi a jihar Sokoto, ya sake dawowa jihar Nasarawa ɗauki fansarsa. To gashi wannan wasa an sake za a sake maimaita shi a jihar Nasarawa. Abinda kullum gurmaɗa suke kokawa akan ku, ku jamawa, kuma akan shi Sarki Ali Ƙanin Bello, shine wai ku ce wa Sarkin Ali Ƙanin Bello, Sarki Ali Ƙanin Bello, wai damban da yake wai kokowa ce rataya ne. Kuma haka kuka kalli irin wannan wasa?
To da farko ina ma mai girma a sarkin yaƙin ƙungiyoyin dambe na Najeriya, wato Alhaji Idris Ɓamɓarewa.
Yana jin ka.
Barka da yau, barka da warhaka.
Barka da ni ma, ina godiya, ina godiya Baba Gambo na Yankuzo.
To madalla. A to mai girma Aliyu Muhammad ɗan jarida, da farko ka san aka ce idan makaho in aka ce ya tsinci ido to bai da amfani a wurin shi ai. Sannan kuma ka san fasar gwani ba ta nisa. Kaf a gurmaɗa, kaf a gurmaɗa, wallahi ban cire maka hula ba, iskan nan mai bugawa. A iskan nan da ke bugawa wallahi babu mai iya tunkara Alakanan Bello in ba Dogo Mai Takwasara ba. Dogo Mai Takwasara ma nasara dai ce kawai sha'anin wasa. Idan da Alakanan Bello ya iya damben dogo kamar yadda Lawali na ɗan mai iya dogo damben dogo, to da ina ga ko kisa ɗaya Dogo Mai Takwasara ba zai taɓa yi ma Alakanan Bello ba. Sai dai zuwa kaddara musulmi ta kaci in ta fana kahiri ta kunya, sai dai zuwan wasa. Amma garkuwar da Allah ne yake taimakon shi, yana da jimiri, dan wasa ne. Ba zan bai maka ba, dan wasa ne. Ana cewa ya mutu, garkuwar da bai mutu ba. Sha'anin wasa ne kawai, in ta juya maka ta juya maka, amma shi kanshi ya san cewa Alƙanin Bello ya ƙarfin shi. Sai dai zuwan wasa kawai. Kuma kamar yadda na faɗa maka, dan ban san gwani ba ta nisa. Bahagon Alka Oje sa'a ce Allah ya dora shi. Hatta da dogon dogo kisan da ya mashi ɗin da ya taɓa yi mai, ai sa'a ce kawai ya samu. Kuma mu ba mu damben gyara. Ina za ku dambe, ina kuka fito dambe, ina ni kuke yi dambe?
A Menene damben gyara?
Babu damben gyara. Idan kaga eh.
Menene damben gyara?
Damben gyara sai an nema maka, an maka aiki, ka zo ka ci biris. To mu ko ba mu yin wannan, duk inda ka tarbi dan wasan mu zai baka dambe wallahi. A iskar nan mai bugawa ina da yaƙini, ina da tabbaci wallahi da izinin lahi da ikon Allah subhanahu wa ta'ala Alƙanin Bello zai ƙara ba da karkwacin da aka rarraba.
A har ma ka tabbata, har ka bar tabbaci haka?
Eh.
Har ka bar tabbacin cewa Sarki Ali Ƙanin Bello zai ƙara buge Garkuwan Cindo?
Insha Allah, bi izinin lahi da ikon Allah subhanahu wa ta'ala, nasaru tana nasaru min Allah, nasara tana kan Alƙanin Bello.
To.
To abin da ake kokawa shine maganar rataya rataya ɗin nan, riko riko riko. Kullum abin da gurmaɗa suke kuka da ku kenan. Duk sanda Ali ya kisa sai su ce tura ne.
A'a, su su yi ratayen mana. Su su yi rataye, rataye ba ta cikin dambe, ai tana cikin dambe, tana cikin ka'idoji. In kana iya rataye mutum ka buge shi, ka rataye shi ka buge shi ka sake shi.
Eh.
Ali ina ga Alhaji Aliyu, ka taɓa kallon damben wannan da aka yi a mararraba Jos tsakanin shagon na mai ango da sarkin gida?
Eh.
Ka kalli wannan damben wanda shagon na mai ango ba so yake kashe sarkin gida ba. Dan ya san ya fi ƙarfi da sarkin gida ya matsa mashi. Sai ya rato shi ya buge shi ya buge shi yadda ka san haɗar mota haka yi ma sarkin gida. Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta.
Amin amin.
To dan da rataya, in kana iya kai ma ka rataye.
Haka ne.
Duk korafi ne irin su in suka ga ba su da nasara, babu irin yadda ba za su yi ba, su ce Ali Kanin Bello ɗan kokowa ne ko menene da tura ne tura ne. Kai ka san dai karhi kamar shari'a a yanzu iskan nan mai buga ba mai karhi irin na Ali Kanin Bello a cikin yan dambe kaf.
Haka ne.
To in ba zuwan wasa ba, baya da tsara, baya da abokin dambe yanzu kaf gurmaɗa ba da magana kudawa.
A taƙaice Baba Gambo na 'yan kudu, cikin sakwanni kamar 10, saboda mutane suna kan layi suna so su kirawo. Wanne fata za ka yi wannan wasa a ranar Ladin na anan jihar Nasarawa? Kun yanzu kuma ajo Ajo ne na ayi kullum.
Kuma ajo ne wanda za a yi ma a yi kullum.
Daman yanzu kuma ku ƙungiyar ku ta jama'a muna jiran ku kuma mu ga me za ku zo da shi.
Eh to amma ai Ali, ka riga ka san yadda muke yin namu, mu ba mu faɗa. In ma mun yi niyya mun yi niyya. In ba gaba da yan jarida kuke tallata, in mun tashi muna yi a menene ne irin waken nan na Southern Kaduna a Kishiru. To alhamdulillah. Fatan da nake yi mai girma Alhaji Idris Ɓamɓarewa da kai da sauran 'yan ƙungiyar ka waɗanda kuka sa wannan dambe, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji Allah ya sa a gama wannan wasa lafiya. Rauni targaɗe karaya Allah shi tsare, ba kowa jiwa ya dafa hannu.
Amin.
Ubangiji Allah ya sa a gama shi lafiya kuma Ubangiji Allah ya sa Allah albarkaci abin da za su samu.
Mun gode. Mun gode, mun gode, mun gode. Amin amin, mun gode.
To masu kallon mu, shugaban jamawa na ƙasa kenan Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzu ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan wasa da za a fafata wannan ladi a wannan gidan da Idris Ɓamɓarewa tsakanin sarki garkwancin da tsohon sarki da kuma sabon sarki Ali Kanin Bello.
To, na gode.
Baba Gambo na 'yan kuzu, muna godiya da lokacin da ka bamu.
To Alhaji Ali Muhammad, na gode, Allah ya sa a tashi lafiya.
To amin amin. Ɓamɓarewa, ka ji ra'ayin Baba Gambo na 'yan kuzu.
Na
Ya ce wai tun yanzu ma ya ce wai za su buge Ali Kanin Bello. Za su buge sarki garkwancin da kai.
Kowa da ra'ayin shi.
Eh, ya ce wai tun yanzu za su buge sarki garkwancin do.
To ai yanzu kaga sai ka koma gefen gurma Sai a koma gefen gurma da ka san shi supporter.
To abinda Ni abinda nake so in ji- Abinda nake so in ji anan abu ɗaya ne.
Kowa yana son nashi.
Wannan wasa ɓamɓarewa wasa ne wanda na san garkwancin da dai baya jira. Sarki ma baya jira. Sarki Ali Kanin Bello. Duk wanda ya kalli wasan su ya san ba wani
A duk su idan suka zo dan ba kawai yin shi za a yi.
Yin sa za a yi, ba wanda zai ce wai yana jiran wani.
labari ba. Gaskiya ne.
Abin da zai fi bani mamaki a wannan dambe, shin za a yi wannan turmin uku cir in bata kisa ba?
A'a, ai kai ma ka san wannan dole ne. Damban 500,000 ne, ba wai damban 50,000 ba ne ko 5,000. Damban 500,000 ne, ba magana wai cewa wani turmi ukun nan shi za a yi masha Allah.
To yanzu idan ka duba ɓamɓarewa wannan wasa na Alasan da shi Sangon, shi ma wasan za mu iya cewa fa na ɗaukar fansa.
Ai wasan mai kyau ne kuma wasan da dama 'yan kallo suka daɗe suna so a yi ne, kuma ni kullum ina shiga cikin 'yan kallo ina jin ra'ayinsu. Kuma ina da masu ba da shawara a cikin gidan dambe, ina da abokai wanda suke kallon damben suna ba da shawara ga abin da ya kamata a yi. Saboda haka masha Allah za a yi wannan wasa kuma wasan za ta yi kyau sosai.
To mun sake samun masu kiran waya a kai tsaye. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam. To Ibrahim Shemin Do.
Barka da wannan lokaci.
Yawwa, barka dai. An yi ni lafiya.
Kana tare da mu kai tsaye a cikin wannan shiri namu na faɗin ra'ayinka. Da farko za mu so mu ji da wa muke tare. Muna tare da babban bako Umar Idris Bambara mai gidan damben jihar Nasarawa.
To ni kuma ana tare da Mansur Ojukwu DD DD Abuja.
Ojukwu ɗan tawaye.
Mansur Ojukwu, barka da shigowa wannan shiri.
Yawwa Bambarewa, an yi ni lafiya.
Na gode, ya gajiya, ya diye?
Alhamdulillah.
To Allah ya kara ɗaukaka, Allah ya rufa asiri.
Amin dan daraja annabi.
Na gode.
Maudu'in wannan shiri, duk da cewa baka faɗi wannan ɓangare kake koyon baya a harkar wasa ba.
A ni ba kuɗe ne, bakin ba kuɗe, amma garkuwancin da nawa ne gaskiya.
Ba kuɗe ne.
Garkuwa namiji ne.
To kai dan ba ruwanmu ne kenan a wannan wasan.
A ina bayan garkuwa.
Eh, gaskiya ne.
To
Ina bayan garkuwa.
Uju kuɗan tawaye. Wannan wasa na Sarki Ali Kanin Bello, tsohon sarki, da kuma sabon sarki Garkuwan Cindo, wanda an yi shi a jihar Sokoto. Na san ka kalli yadda wasan ya kasance ko?
Gaskiya ne wannan.
Kowa ya buge kowa a jihar Sokoto.
Kowa ya buge kowa.
To gashi wasan za a maimaita shi a jihar Nasarawa wannan Ladi din. Wasa ne na kimanin kuɗi naira 500,000. Sannan akwai wasan Sangwam na Gurmaɗa da kuma Alasan Ogan Ɓoye, shi ma na naira 200,000. Bara maudu'in shirin nan, bara mu tsaya akan wasan Ali Kanin Bello da shi sarki Garkuwan Cindo tsohon sarki. Ya ka kalli wannan wasa a matsayinka na tsohon ɗan kallon wasan dambe?
A da yarda Allah, da yarda Allah, da yarda Allah, tsohon sarki zai rama kisan sha maraba an Allah su ya yarda. Sai mun buge shi a maraba yi na 500,000. Da yarda Allah Ali sai mun rama kisan nan a maraba.
Kun yi maja kenan da Gurmaɗa.
A mun yi, ai dama kudu mu muna maja da gurma da kai ka sani. Kai dama muna maja da gurma.
Uju kuɗan tawaye. Wannan wasa Ka san abin da ya fi bani mamaki?
Ai muna maja mu. A.
Tsakanin sarki Ali Kanin Bello da sarki Garkuwan Cindo, a mota ɗaya ma za su taho daga jihar Sokoto. Ka san abin da yake ban mamaki? Amma wani sa'in sai ga 'yan kallo suna ta wani hayaniya. To yanzu a mota ɗaya ma za su taho daga jihar Sokoto zuwa jihar Nasarawa.
Shi dama haka harkar neman abinci take. Ai dama na fi son gana wasa haka ma ba gaba wallahi, ba faɗa ba gaba. A yi na neman abinci.
Dama ita sana'an dambe ai neman abinci ne.
Neman abinci ne. Kawai a yi neman abinci, ba wani faɗa ba gaba.
Neman abinci ne.
An yi a sai tare ma.
Ita gaba ba ta da amfani.
Gaskiya ne wannan.
To, wannan wasa, abu na ƙarshe dai cewa a wuju kuɗin tawaye, mutane suna kan layi suna jira. Wannan wasa na san wasa ne wanda zai ɗau hankalin duniya, wanda yanzu duniya da wasan take so ta kalla.
Wallahi za mu zo shi. Za mu yi motoci in Allah da mu za mu zo kallon wasa.
Idan ka duba wannan wasa, za mu iya cewa idan Ali Kanin Bello dai ƙarfi yana da ƙarfi kamar shari'a.
To, na gode.
Gaskiya ne wannan. To kai a wannan mu Allah za mu gaya mu kuma duk kare shi kuma bai kai Allah ba. Za mu taimaki garkuwa da addu'a, duk kare shi bai kai Allah ba.
Haka ne, wuju kuɗin tawaye.
To ai shi ma Ali Kanin Bello zai gaya wa Allah, kuma da tarbi ma yake yawo.
Zage mu da yi. Zage mu da yi shi yasa muke adawa duk wani matashi da zai daina adawa da Ali Kanin Bello.
Ka gaya mai.
Me yasa?
Zage mu yayi hawa media ya zage supporters na je.
Eh, to kana ji?
Ya kuma eh.
Ko da yaushe muna gaya wa 'yan dambe kuskure ne irin wannan abubuwan, saboda shi supporter da ka gani da kuɗin shi yake amfani.
Yawwa.
Ba ma Yau kana kallon dambe, kana alheri ma 'yan dambe, kana ji ko?
Bambarewa yawa. Ina ake kan damben alƙalam.
Yau kana ji?
Yawa, muna tare da kai.
Ciyaman.
Ojuku.
A ba ji kuma da ke Borno ne yanzu.
Eh, ke Borno, kana ji ko?
Ina ma fatan alkhairi, ciyaman bambarewa.
Muna gaya wa 'yan dambe kuskure ne a matsayin ɗan kallo wanda zai zo ya shiga gidan dambe ya maka alheri, ka gaya mishi wani magana mara daɗi. Kuma muna da shirin akwai zama da za mu yi in masha Allahu a cikin wannan sati.
Za a gyara wannan matsalan.
Za a gyara wannan matsaloli in Allah ya so ya yarda, duka za a daina wannan abubuwa.
Wasu. Shi ne problem din, wasu ke zuga wasu 'yan damben wallahi.
Eh, duka za a gyara in masha Allahu. Ka san shi abun ana yi ana gyarawa, ana yi ana gyarawa, wata rana sai labari.
Kuma yanzu ciyaman ba da yin tunani na ɗan dambe ba. Yanzu ka ga ire-ire wannan abun ya sa daraktan magina ya yi fushi ya ce ya bar harkar. To 'yan damben ba su suka yi asara ba.
Eh, duka za a gyara in masha Allahu.
Abin ba daɗi wallahi tallahi na
Za a gyara. Ai shi Alhaji Tanko uba ne, kuma duk wanda zai zo ya maka alheri ai masoyinka ne kuma mai gidanka ne.
Thank you, Allah ya ma albarka na ci.
Saboda haka za mu zo mu zanna, duka za a yi gyara akan wannan abin. Kuma yau duk wanda ya zage, misali duk wanda ya zage ɗan kallo ko kuma ya zage Ali Zuma ko ya zage ɗan Liti, gobe ni ma zai zage ni.
Wannan gaskiya da kai kake da ilimin haka.
Saboda haka ni ban taɓa ɗaukan cewa idan ka zo ka zage ni gobe ba za ka zage wani ba.
Wannan gaskiya da ciyama na da wannan karatun naka.
Wannan harkar da muke wata ranar sai labari. Ayin ka kula damban Abuja da ba muke yi ba, su Junaidu ne, su a shiga ciyawa, su Baba Bob, daga yau ina suke?
Sun zama tarihi, ba sa nan ma a duniya.
To saboda haka ba za mu yadda wani ya zo daga wani wuri ya ci mana mutunci kuma mu ƙyale shi ba. Za mu ɗauki mataki akan wannan abu masha Allah.
Allah ya taimake ciyaman Bambara. Insha Allah ran Sunday ina ga za mu zo kallon wasan nan ma gidanka.
Na gode, kuma in ka zo ka nuna min kai don Allah, saboda mu ci gaba da zumunci, wata rana sai labari.
Ba matsala, za mu haɗu mu gaisa insha Allah, kar ka damu ciyaman.
Na gode.
Ke Borno, kai ma kayi maja kenan.
A Alhaji Allah ya
Sai dai sai dai kai ba barbare ne go.
Ali ɗan jarida, ka san yaro na ne Bambarewa, ba faɗa ni ne.
Ke Borno.
Ya zan yi, dole ne a yaro na ne.
Kana ji?
Eh.
Kar ka zo mana da burabusko da hura za ka sha in Allah da ka zo.
Kake ci mai gida ne, nace waye ke da aka ce kai mai gida.
Kana ji?
Ina jin ka.
Kar ka zo mana da burabusko, akwai hura a Maraba, za a baka hura ka sha.
A za mu zo da burabuskon mu da taushen mu da komai.
To ai kai baka sani ba.
Ruwa kawai za mu sha a Maraba.
Kana ji?
Eh.
Mu duk yan kallon mu na nan duk bare bare suka fi yawa, amma masalan
Na'am.
Na ce musu su daina zuwa da burabusko, hura za su sha.
Ai dole ne da burabusko harkar jiya man Bambarewa, amma burabusko ba harka.
Ku ba ku son ku jin yunwa da wuri kenan.
In ba burabusko da kifi da waye waye, ai harka sai a hankali.
Kun fi son kun ci abinci sau ɗaya shi kenan he gobe.
Ba damuwa ciya man Bambarewa, muna tare da kai insha Allah.
Na gode, na gode, a gaida mun jama'a diya diya gaba ɗaya.
Thank you. A gaida mu Aliyu ɗan jarida.
A gaida mu so jiku da jama'an mu gaba ɗaya, na gode.
Ke Borno, muna godiya da lokacin da ka bamu, sannan muna daukacin mutanen diye
Ba damuwa insha Allah Aliyu ɗan jarida. Canji ba canjin Allah da muna tare.
Mun gode.
To daukacin mutanen diye diye muna mika musu gaisuwa.
Maza da mata gaba
Maza da mata.
Kuma za su je in Allah da, ba matsala wallahi.
Mun gode.
Ba damuwa insha Allah.
Muna godiya ke Borno.
Mun gode.
Kaji
Ina murna kuma ina farin ciki da ku ke Borno.
Bambarewa, kaji mutanen diye diye kenan.
Ina godiya, ina godiya. Dama mutanen diya diya jama'ar mu ne.
Mutanen diye diye kenan muka aka tattauna da su. To ɓambara, kaji fa ɓangaren ma diye diye kenan, wanda kaji abu suka ce kwansu da kwarkwatar su za su yi mota mota domin zuwa wannan kallon, amma sai dai kuda sun yi maja da Gurmaɗa.
A'a, dama ai shi dambe idan za a yi da Jamus, dama akwai wannan. Kuma a tarihin dambe a nan yankin Abuja, ni ne wanda na raba dambe tsakanin, ai ni na raba kudu da Gurmaɗa. Da ai kudawa da Gurmaɗa wuri ɗaya suke tsayawa. To ni na raba saboda ƙarancin samun yadda damben za ta yi. Saboda gidajen dambe sun yi yawa, kudawan sun rarrabu, ba su da yawa a lokacin. Sai muka ce to idan muka yi haka damben zai samu nakaso.
Haka ne.
Sai na zo na raba damben, wanda ba zan manta ba, zamanin ɗan Shago da Sa'autan Bagaye. A nan Maraban Nyanya aka fara raba wannan dambe, wanda kuma ya buwaye ko ina.
Haka ne.
Duk da wa'insu suna ganin kamar ba mu kawo ci gaba ba, akwai inda muka kawo ci gaba wanda ba mu son mu faɗi ci gaban da bakin mu. Saboda ba mu ba mutane ba ne wanda za mu ringa ƙuri. Mun fi son mutane ne su lissafa abin su faɗa. Kuma kamar shawarar da suka bada, muna kiran 'yan dambe kudu da arewa da Gurmaɗa, duk mutumin da zai zo ya ɗauki abin ka ya ba da ya baka, to ba abin da zaka walakanta shi ba ne ko ka ci mai mutunci.
Yanda irin ci gaban da aka kawo. Wannan haka ne.
Saboda wannan harka da muke harka ne na ƙarfi, kuma wata rana sai labari. Kuma muna kira ga su 'yan dambe, duk wanda yake cikin dambe, kana cikin dambe ka ci gaba da kasuwanci.
Haka ne.
In ka zo ka bar damben, kana da kasuwancin ka, haka yana da kyau. Saboda haka muna kira ga masoya, kuma ina kira mutanen diye ina mika musu godiya, ina mika musu godiya, kuma Allah ya kawo su lafiya.
Wato Haka ne.
Ba ma diye ba, Najeriya gaba ɗaya. Saboda wannan satin Allah da Najeriya ne gaba ɗaya za ta haɗu, tunda kaga damben fa ta haɗu ne. Aminu Goje zai taso da shi da jama'arsa gaba ɗaya daga Lagos za a zo saboda ajo yaran shi.
Mun sake samun masu wani kiran waya.
Ga wata kira.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barkanka da wannan lokaci.
Barka ka dai Ali ɗan jarida. Da fatan kana cikin koshin lafiya, ina maka fatan alkhairi.
Da farko, da wa nake tare?
Kana magana da Salisu, sakatare a reshen Gurmada. Gurmada Zalla.
To abin wai Bahaushe ya ce abin namu maganin akwabe mu.
Insha Allah.
To muna tare da babban bako a wannan shiri, shine Umar Idris Bambarewa, da shi muke tattauna wannan shiri.
To alhamdulillah, muna tare da shi insha Allah.
To na san kai Gurmaɗa ne kamar yadda ka faɗa a gabatarwa, kuma na san yanzu kuna cike da baƙin ciki na kisan da Ali Kanin Bello ya muku a jihar Sokoto, kuma ya yi muku a Nasarawa, ya zo ya muku a jihar Sokoto. Haka ne?
A mu ba ma tare da baƙin ciki in dai akan Ali Kanan Bello ne.
A ba ku tare da baƙin ciki.
Mu kullum cikin farin ciki muke in dai akan damben Ali Kanan Bello ne da shi da Garkuwan Cindo.
Ka san ni na faɗi wani abu. Sakatare.
Na'am.
Na faɗi wani abu, nace kamar yadda dole in cewa Garkuwan da jarumi, haka kuma dole in cewa Ali Kanin Bello jarumi. Abin da yasa nake cewa Ali Kanin Bello jarumi, a lokaci guda ya zo ya buge Ali Kawoji a nan Ya koma kuma ya buge Garkuwan Cindo a Sokoto, duk a tsakanin kwana 1 zuwa 2.
To ai Ali ɗan jarida, in ka duba wannan dambe ne. Sannan kuma dambe ba a ce kawai Allah shi mutum ɗaya zai ba ma sa'a ba. Ita dambe nake gaya ma da Gurmaɗa da Jamus da Kudu. To mu a matsayin mu na supporters, sannan kuma a matsayin mu na manya-manya daga cikin ƙungiyar, to mu ba mu bakin ciki yau a ce yau Ali Kanan Bello a'a ya buge Garkuwan Cindo. Ba ma bakin cikin yau Garkuwan Cindo a ce ya buge Ali Kanan Bello, saboda duk yaran mu ne.
Sakatare, bara mu tafi cikin wannan shiri kai tsaye. Wannan ladi, kamar yadda na ce maka, Sarki Ali Kanin Bello ya zo ya buge garkuwa, ya zo ya buge Babu Alkawaji a nan Nasarawa, kuma ya koma Sokoto ya buge Ali Kanin Bello. To gashi an sa musu wannan damba a wannan jiha ta Nasarawa ranar Ladin nan na kuɗi ₦500,000, wanda za su ƙara maimaitawa. Ku Gurmaɗa a kowane lokaci sai ku dinga cewa Ali Kanin Bello kokowa yake, a'a riko yake, a'a kokowa yake. Wai shin a dambe akwai riko ko babu riko?
A dambe a gaskiya, a gargajiyance, in dai a dambe ne, in dai a tsaya a yi dambe na tsakani da Allah, Ali, ya kamata a ce kana kaɗawa ina kaɗawa. Amma in kowa ya sani a duniya nake gaya ma, kowa ya san Ali Kanan Bello shi dan kokowa ne a dambe. Ba wai kawai Gurmaɗa kawai suka faɗi wannan magana ba. Su ma Jamusawa da Kudawa kowa ya sani. Ali Kanan Bello dan kokowa ne yayi a dambe. Inda a ce za a yi tsaya yayi dambe tsakanin shi da Allah, ba wai kokowa ba. Ai in ka tuna akwai maganan da aka yi da tsakanin shi da shi da Dogon Dogo, wanda aka ce za a samu su kuɗi miliyan 1. Wanda ya sa kuɗin ya ce in har Ali Kanan Bello ba zai yi riko ba, zai sa musu miliyan 1 a zo a buga wannan damben. Har shi wannan Dogon Dogo ya ce lallai shi in har nake gawa in dai ba zai yi riko ba, ya ce wallahi nake gama tun min farko nake gama zai buge. Kuma wannan gaskiya faɗa. So mu ba ma wani abu nan ne wai a ce a'a gashi gashi Ali Kanan Bello ya buge Garkuwan Cindo, ya buge Bagon Ali Kawoje. To shi kuma kisa ne mai shi fa a duniya fa nake gaya ma walakanta shi. To kuma in ka duba kisa din ai ya fi walakanci yayi. Ali. Mu wallahi muna farin cikin wannan damben da Idris Kwambarewa ya saka tsakanin Garkuwan Cindo da shi da Ali Kanan Bello a wannan satin. Ubangijin Allah sarkin sarauta ya kai mu wannan lokaci.
Kun shirya.
Kuma in Allah ya yarda, in Allah ya yi annabi dan manzo, in Allah ya yarda za mu karɓi wannan fansa din.
Daga jin yadda kake baki kun shirya kenan. Na ce sakatare.
Sai mun samu
Sakatare.
Na'am.
Daga jin yadda kuke baki alamar kun shirya.
Ba shirin mu guda ne kawai ne, mu mun rige mun danganta komai ga Allah subhanahu wataala. Saboda Allah shi yake yi, sannan kuma shi yake ba mu nasara. Kuma nasara kullum muke gama a Gurma da mu muna cikin ta wallahi.
To muna godiya, Salisu.
Sakatare, abu na ƙarshe, ka san abin da ya fi bani mamaki ga waɗannan 'yan wasa biyu?
Na'am.
Wato abin da ya fi bani mamaki kuma ya fi bani sha'awa.
Kansu a haɗe yake.
Kansu a haɗe yake.
Tsakanin shi Ali Kanan Bello da shi da wannan
Da Sarki Garkuwan Cindo.
In ka kula dan su ba na gaba bane.
In to ai dambe ko da ma mu haka muke so ai. Saboda mun yi son a zo a yi dambe, supporters su zo su yi raha su yi komai. To kowa ya farin ciki. To idan aka rige aka tashi aka koma kuma aka kwance, kowa ya sa kayan shi na gida. To a zo a zauna kuma a zo a fahimci juna, a yi dariya, a yi wasa da komai. To wani ne wanda shi ba zai fahimci haka ba.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Saboda ni a dambe in aka ce maka Jamus ne ko Kudu ne ko kuma Gurmaɗa ne, wallahi tallahi in namu aka buge bana haushin cewa a'a ka buge ko kuma, saboda shi ma ya da buge shi ma zai iya buge shi. To mu dai abin da muke fata.
Ka san Abin da ya fi bani sha'awa ma.
Na'am.
Ranar gobe zuwa jibi a mota ɗaya za su taho daga jihar Sokoto, daga tsakanin Sarki Ali Kanin Bello da Sarki Garkuwan Cindo, a shi a motar Sarki Ali Kanin Bello za su taho tare.
To ka gani su ɗan da abunan supporters ne su ba sa gane ai. Amma sai mai ganuwa shi zai gane abin da yake tafiya. To sannan kuma mu muna farin cikin wannan damben da Idris Bambarewa ya zo ya saka. Sannan kuma muna gayyatan duniya gaba ɗaya daga Jamus, Kudu, Arewa. To muna gayyatan kowa a wannan damben ya zo ya ga yadda za a yi Dambe tsakanin Garkuwan Cindo da shi da Ali Kanin Bello.
To kuma
Lallai wannan satin nake gaya ma akwai cakwakiya a cikin wannan dambe.
Kuma akwai dan ba Alasan Shagon Bahagon 'Yan Sanda da Songon. Ka san ajo.
Sannan kuma akwai sangon. In aka ce maka sangon, to kai ma nake gaya ma sai dai ka kauce wallahi.
Eh, sannan akwai ajo ne na za a yi na a yi kullum.
Okay.
Eh, ajo ne.
Za a yi ajo na a yi kullum a wannan satin shi ma.
Kuma Mun gayyaci national chairman na ƙasa, Alhaji Aminu Goje, shi ma zai zo in masha Allah.
To Ubangijin Allah ya kawo a Alhaji Aminu Goje, mai gidan damben Lagos, lafiya a Maraba ranar Lahadi.
Mun gode, mun gode.
To muna ma kowa fatan alheri, Ubangijin Allah ya kai mu wannan ranar.
Mun gode.
Alhaji Salisu Sakatare, muna godiya da wannan lokaci da ka bamu.
To ina ma kowa fatan alheri.
Assalamu alaikum. A ɓanɓare, ka ji abin da Alhaji Salisu Sakatare na Gurma da ya ce. Duk da cewa lokaci na hararan mu, bara mu ɗan lalibi shi Sarki Ali Kanin Bello ta wayar tarho, mu ji shi kuma me zai ce game da wannan wasa. Dan ba mu nan sa mu lalibe shi, mu lalibe Sarki Ali Kanin Bello, mu ji me ra'ayin Sarki Ali Kanin Bello a game da wannan wasa. Sannan kamar yadda na gaya maka, wannan wasa ne fa mai cike da ƙalubale. Wasa ne mai cike da ƙalubale ɓanɓarewa. Na san ina nan ba take wannan ta saman nan?
Ta kasan na biyu.
Na'am. Bara mu lalibi Sarki Ali Kanin Bello, mu ji shi kuma me zai faɗa a game da wannan wasa na nasu da shi da Sarki Garkuwan Cindo. Ɓanɓarewa, wannan wasan kamar yadda na gaya maka wasa ne mai cike da ƙalubale, wanda in ka duba wasan nasu, kamar yadda nace yana ban sha'awa, mota ɗaya su taho tsakanin shi Sarki Ali Kanin Bello da Sarki Garkuwan Cindo. Abin wannan yana shi ne fi bani sha'awa dan ɗazu na yi waya da shi.
Abin da yake faruwa, muna son mu dawo da wasan dambe ya zamanto cewa duka dai sun zamanto, ya zamanto business. In masha Allah kuma za mu tattauna, za mu ɗauki matakai masu tsauri akan zaman lafiya da kwanciyar hankali akan wannan wasa. Kamar yadda na gaya maka, za mu haɗu jihohi jihohi in masha Allah.
Assalamu alaikum. Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimaki sarkin dambe. Kana tare da Aliyu Muhammad. Kana tare da Aliyu Muhammad. Sarki. To layin wayar sarki dai ya ƙara kaɓewa. Na so mu lalibi sarki ne mu ji shin ya yi kalli wannan wasa ɓanɓarewa. Kamar yadda wasa ne da shi da abokin wasansa shi Sarki Garkuwan Cindo. Na so a ce mun lalibi sarki, sai dai yanayin na'ura ya sa ba mu samu sarki a wayar. Bara mu ƙyale sarki, kila ranar da ya zo ya iso sai mu tattauna da shi. Ɓanɓarewa, lokaci na hararar mu. Me za ka kulle mana da shi a wannan shiri?
Abin da zan kulle da shi, muna fatan alheri ma 'yan kallo maza da mata, masoya kallon damben gargajiya. Muna musu fatan alheri, muna roƙon Allah ya ba Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya ba kuma jihar Nasarawa zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna kiran 'yan kallo su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, wanda za a fara daga misalin ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 2 na rana in masha Allah.
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan shiri namu kenan, inda muka ba da lambobin waya aka kira aka tofa albarkacin baki akan wannan wasa na Sarki Ali Kanin Bello da kuma tsohon sarki.
Kuma ga gaya wa 'yan kallon Maraba, aljanin Bahagon Nasarawa yana hanya.
Eh, aljanin Bahagon Nasarawa. To 'yan kallo, kuna tare da mu dai, za mu iya cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Mun gode.
Sai kun zo ranar Ladi fa.
Sai kun zo.
Mun jira ku, mun gan ku, muna fata Allah ya kawo ku lafiya.
Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin ya Allah.